Sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine lokacin da zaka yi tsuguno kar ka bari wani ya hango ka, sai dai abin da ya zama dole. Amma in dai da hali ko a waje ake, ka je ka nemi hadaf, ka nemi wani tudu inda zaka ɓuya a bayansa, ko wata katanga ko wani gida ko ma ina ne, ko kuma inda akwai bishiyoyi ka ɓuya, ko ka shiga daji. Amma kar ka bari mutum ya hango ka kana tsugune, ballantana ma mutum ya ga tsiraicinka. Akwai kunya da siffa ta girmama kai ga duk mutumin da baya so a hange shi lokacin da yake tsugune don biyan bukatarsa. Akwai kuma rashin kunya da rashin ganin girman kai ga mutumin da zai iya zuwa a kan titi ana wucewa a hanya ko a bakin kasuwa, kawai ya ɗauki buta ya ajiye a gefe, ya kwaye wandonsa ya tsuguna, mutane suna hango shi. Duk mutumin da ya san darajar kansa da kimar musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mu akai, wallahi ba zai fitsari a bakin hanya mutane suna hango shi ba. Na fata mun fahimci wannan. Yana ɗaya daga cikin kuma abubuwa na rashin ladabi da suka yawa a cikin al'adar mu a cikin wannan al'umma a yanzu. Wai sai turawa ne suke turo da waɗansu ƙungiyoyi waɗanda suke yaƙi akan wai mutane su rinka kashi a bakin titi. Ga hadisin manzan Allah sallallahu alaihi yanzu muna da manzan Allah, mu jira sai bature ne zai gaya mana cewa akwai rashin daraja kai ka tsuguna a gaban mutane. Wani ma a tsaye ma zai yi fitsarin don tsaban fitsara. Yara da mata suna wucewa suna hango shi. Yanzu abun ya kai ga har mata ma wasu suna iya fitsari a bakin titi. Allah ya kyauta. Don haka wannan ya saba da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta biyu ita ce wujubu satril aura al-mughallaza. Wajibi ne idan har ya zamana daga cikin laduba na tsuguno shine mutum ya je inda ba za a gan shi ba, to ladabin da ya fi haka girma kuma shine kar mutum ya bari a ga tsiraicinsa. Saboda duk manufar da ta sa aka ce a ɓuyan shine ka ƙara ɓoyewa kar a hangi tsiraicinka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. Yana ɗaya daga cikin fassarar ma'anar wannan aya shine waɗanda suke kiyaye farjojinsu kar a gani. Ba wai kawai suna kiyayewa akan kar su yi alfasha ba, a'a, suna kiyayewa ma kar a gani, illa ala azwajihim, sai dai matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannunsu suka mallaka, fa innahum ghairu malumin. Waɗannan ne kaɗai ba za a zarge su ba idan sun yi tsiraici a gaban waɗannan. Abin da yasa wannan ya zama ɗaya daga cikin fassarar wannan aya shine hadisin nan sahihi wanda Imamu Abu Dawud ya rawaito, Albani ya hassana wannan hadisi, cewa wani sahabi ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, auratuna ma na'ti min hawa ma nazar. Ya Rasulallah, al'auran mu kan wane ne ya halatta mu bari ya gani, wane ne kuma ya kamata mu ɓoye kar ya gani? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuk. Ka tsare al'auranka kar ka bari wani ya gani sai dai matarka ko ke mijinki ko kuma abin da hannunka ya mallaka. Qala qultu ya Rasulallah, sai na ce ya ma'aikin Allah, idza kana alqawmu ba'dhum fi ba'd. Ya Rasulallah, idan mutane suna haɗe tare ne fa, ai duk tare muke, dukan mu maza ne ko duka mata ne, shi ma hadda haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in istata'ta Allah yarayannaha ahadun fala yarayannaha. Duk ƙoƙarin da zaka yi kar kowa ya ga al'auranka, kowaye ka yi ƙoƙarin haka kar kowa ya ga al'auranka. In istata'ta, in dai zaka iya, sai abu na larura wanda ya fi karfinka. Qala qultu ya Rasulullah, idza kana ahaduna khaliyan. Yace to ya Rasulullah, idan kuma mutum a ɓoye yake fa, ba kowa, kamar a ɗaki zai kwanta. Ka san waɗansu sai sun yi tsirara kafin suke kwanciya, ko mata, musamman ma mata, sai mutum ya yi tsirara kafin ya kwanta. Shin mutum yana iya haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu ahaqqu an yustahya minhu minan nas. Ai Allah ya fi cancantar ka ji kunyarsa sama da mutane. Idan mutane ba sa ganin ka, Allah na ganin ka. Kuma Allah yana iya turo mala'ika ya ce ka je, kuma sai ka je masa tsirara.
Kyauta. Fa'ida ta uku ita ce waɗannan hadisai sun nuna kenan wajibi ne a cikin gidajenmu mu yi banɗaki. Saboda a cikin gida ba yadda za ka yi ka yi abin da wannan hadisin ya ce, dole sai ka yi banɗaki a gidanka. Don haka duk wanda baya da banɗaki a gidansa ya saba wa umarnin manzan Allah ko sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. So da yanzu ba zai yiwu irin yadda ake a da mutum ya tashi daga gidansa ya tafi can cikin daji, ya je ciki, ya je wara a hadaf au ha'ishin nakal kafin ya biya bukatarsa ba. Dole sai a gida. In ko a gida ne ba yadda za ka suturce kanka sai ka yi banɗaki. Duk wanda bai yi banɗaki a gidansa ba ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta gaba ita ce ka'idan nan ta fiqihu ad-darurat tubihul mahdhurat. Lalura tana iya sa abin da aka hana dole sai ya zama a halatta shi, a ɗaga ƙafa ka yi shi. Ya nuna cewa idan akwai lalura to ba laifi ba ne idan an kwaye tsiraicin mutum. Lalura ita ce a asibiti wurin likita. Lalura ita ce gawa a gaban mai masa wanka. Lalura ita ce abin da ya iya yafi ƙarfin mutum. Wannan yana iya zama lalura. To nan mutum baya iya cewa ihfaz aurataka illa a'a, wannan lalura ce. Idan lalura ta zo a gaban likita to wannan mutum sai ya zama lalura tana halarta abin da yake aka hana. To amma fa a kula da wata ka'idar kuma ta fiqhu shine ad-darurat tuqaddaru bi qadariha. Kowace lalura ana kaddara ta ne gwargwadon kaddararta, gwargwadon girmanta. Don haka inda lalurar ta kare to kuma fa sai hukuncin ya dawo yadda da yake. Da hukuncin kwaye tsiraici menene? Haramun. Yanzu an zo gaban likita sai ya zama me? Ya halatta. Likitan yana gamawa kuma sai a yi me? Sai a rufe kafin wani ya shigo. Ina fata an fahimta. Haka kuma shi ma likitan ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, ba kowace lalura ce sai an buɗe tsiraici ba. Kar kowane abu kawai ce cire, a'a, musamman ma akan mata. Ba kowace lalura ce za ta sa sai likita ko da mace din ce ta ce a buɗe tsiraici ba. Sannan ba kowace lalura ce za ta sa idan namiji ne dole shi kuma sai ya ga tsiraicin mace ba. Idan akwai mace to mace ce ya kamata ta yi wa mace. Idan kuma babu shikenan lalura ta sa namiji yana iya yi, amma ya zama ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Yanzu idan likita yana jin tsoron Allah, buƙata ta sa dole sai ya ga tsiraicin wata, to iya buƙatar aikin da zai yi kadai zai yi. Duk inda idonsa ya ɗan ƙara akan lalurar aikinsa to ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san ha'incin idon da ya wuce gona da iri ya kalli abin da ba lalura ce ta sa ya kalla ba. Yanzu idan ciwon da ya shafi mace misali a jikin cinyarta ne wanda ya sa dole sai ta cire wani abu da ta rufe tsiraicinta da shi, to iya abin da zai gani shine inda ciwon yake da zai wanke ko da zai gyara ko da zai yi ɗinki ko da zai yi tiyata a cikinta. Duk abin da zai sa to wajibinsa ne sa wani abu ya rufe kuma inda tsiraicinta yake kar ya gani, domin baya daga cikin laluran da dole sai an gani kafin a yi wannan aikin. Ina fata mun fahimta. So wannan ka'ida da ta ce ad-daruratu tubihul mahzurat ba tana nufi kawai lalura an buɗe ta, a shari'a tana da wayo, ta ma fi ka wayo. Bara ka fake da lalura sai ka wuce gona da iri ba. A'a, da aka ce ad-darurat tubihul mahzurat sai aka ce wad-darurat tuqaddaru bi qadariha. An yarda maka lalura ta halatta maka haram, amma ba a yarda maka kuma ka wuce inda lalurar take ba. Ina fata an fahimta.